Gwamnatin Jihar Kaduna ta ce tana kashe naira miliyan 4 a duk shekara domin ciyar da yara 'yan makaranta a jihar. Mataimakiyar gwamnan Uba Sani ta musamman kan ciyar da ɗaliban makarantu, Dr. Fauziya Buhari Ado, ce ta bayyana hakan, inda ta ce ana gudanar da ciyarwar ne domin daƙile ƙaruwar yaran da ba sa zuwa makaranta a jihar. Dr. Fauziya, cikin wata sanarwa da ta raba manema labarai, ta ce aƙalla ɗalibai 25,000 ne a makarantun kwana 51 a faɗin ƙananan hukumomi 23 da ke cin gajiyar shirin tun bayan da aka inganta kuɗin ciyar da abincin daga naira 540 a kowace rana zuwa naira 700 ga kowane ɗalibi a kowace rana. Ta ce shirin ya ƙara haɓaka yawan ɗaliban makarantu da yawan zuwa makaranta kullum, sannan kuma ya ƙara haɓaka tattalin arzikin al'ummar jihar. Da take jaddada ƙudurinta ta tabbatar da bin da ƙa'idojin ciyarwa da kula da ingancin abinci da ƙa'idojin tsafta da bayar da abincin a kan lokaci. Ta bayyana cewa gwamnatin jihar ta samu rara ta miliyoyin naira sakamakon tantance waɗanda za su gudanar da aikin bisa cancanta.